الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى، طبيب يداوي الناس والطبيب عليل. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin yardarsa da amincewa sai kawo wannan lokaci mai albarka a kuma wannan asbahi mai albarka na yau 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda yake yayi daidai da a 3 ga watan 5 shekara ta 2020. Da iko Allah za mu ɗaura karatu mana tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci gurin fahimtar daidai, faɗin daidai, aiki da daidai. Allah ya fi mana kurakuranmu. Za mu tashi ne yau insha Allah daga aya ta 24 a cikin Suratu Shura. Aya ta 24 a cikin Suratu Shura, faɗin Allah Maɗaukaki: am yaquluna iftara. Kafin nan, yau 10 ga wata, wanda yake idan muka kai azumi yau an ɗau sulusi na watan Ramadan. Kamar jiya ake cewa za a fara azumi ko ana cewa sauran kwanaki kaza, yanzu yau wai gashi muna magana idan an kai azumi yau, kaga an ɗau ɗaya kashi ɗaya bisa uku, shine sulusi, wanda yake sulusi kuma yana da yawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi, hadisin Sa'ad, yake cewa as-sulusu fa-sulusu kathir ko kabir. Dan da haka sulusi, sulusi fa yana da yawa, ko kuma sulusi yana da girma. Kaga duk da wancan yana magana kan abin da ya shafi a wasiya ne da ya ce zai da dukiya, ke maganar sulusin dukiya, to ina ga a ce sulusi na lokaci, sulusi na wani wata daga cikin watanni masu alfarma. Kaga wannan yana da girma sosai. Dan da haka sulusin nan da yake tunkarar mu, ko mu ce wanda yake ya riga mun riga mun ci shi, to wannan ba ƙaramin shine ma'ana lokaci ba ne ya tafi. Kaga idan har ya zama da cewa a ce na yi sakaci a wasu abubuwa da ya kamata in yi a wannan wata, ko kuma ka yi sakaci a wani abu da ya kamata ka yi a wannan wata, ko kuma kin yi sakaci a wani abu da ya kamata a ce mutum ya yi a wannan wata, to ga mutum ya san cewa wani adadi mai yawa, sulusi ya riga ya tafi. To a wannan sulusin sauran abin da ya rage, wanda yake sulusani kenan, kaga mutum ya dage ya iya abin da kuma zai iya yi. Amma dai wannan wanda ya riga ya tafi, ya riga ya wuce, kuma babu yadda za a yi ka dawo da shi. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya mana dacewa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu lokutan mu da rayuwar mu albarka. Kamar yadda ce za mu tashi aya ta 24, malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افترى على الله كذبا، فإن يشأ الله يختم على قلبك، ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Yana mana bayani akan irin rashin ladabi da rashin martabawa da rashin mutuntawa da masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi. Yana daga cikin irin rashin ladabinsu, yana daga cikin irin rashin mutuntawansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda tun a yarantar shi sun san cewa baya ƙarya. Ba su taɓa tuhumar shi da wani abu na ƙarya ba tun yana yaranta, ba su taɓa tuhumar shi da wani mummunan abu ba tun yana yaranta, har suka mishi laƙabi da al'amin. To amma lokacin da manzo Allah ya zo yana kiransu, sai suka dinga cewa kirkiran abin yayi, ƙarya ne ya kirkira. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ke cewa am yaqulu naftarahu, ya cewa a'a, ko suna cewa ya kirkiri wannan, shine ma'ana sako ne, ya kirkiri wannan alƙur'anin ne, yake cewa daga Allah ne alhali ba daga Allah ba ne. Wa'innan kafirai na Makka da mushrikai, har da kuma na waɗanda yake ba na Makkan ba, ko suna faɗin haka ne? Ma'ana fa in yasha illa am yaquluna naftara ala Allah kadiban, suna cewa ya ƙirƙiri ƙarya, jingina wannan ƙaryar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne. Mutumin da bai yi ƙarya ba ga wani, to haka zai je ƙarya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala? Aga wannan ba zai ba. To sai Allah subhanahu wata'ala dan kore wanda ya ce fa in yasha illahu yakhtim ala qalbika. Idan a ce har a kaddara bisa kaddarawa a ce ka kirkiri ƙarya ka jingina zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to da Allah subhanahu wata'ala ya rumfa zuciyarka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ba za ka iya ba. Ko mutum kake ba ƙarya za a ga cewa za a gane ka da gurin irin magana ya ga hikimomin sun ƙi haɗuwa, sai an daga samun tufka da warwara. To ina ga wanda zai ce zai ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya? Allah subhanahu wata'ala ce da ya rumfa zukatan, kamar yadda ya gaya mashi a wani guri yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da a ce shine ma'ana ka kirkiri wasu abubuwa, wasu maganganu ka jingina zuwa gare mu, to da mun kama ka da dama, da mun maka kamu kamu mai tsanani. To kaga Allah subhanahu wata'ala ana yake cewa ce fa in yasha illahu yakhtim ala qalbik. Da a ce ka kirkiri ƙarya, a ce ka jingina din, a ce ƙarya ne wannan, da Allah subhanahu wata'ala ya rumsa zuciyarka, da ba za ka samu wannan fahimta na alƙur'anin ba, da Allah subhanahu wata'ala ya mantar da kai. Da idan ka faɗa yau aka zo aka ce gobe ka maimaita abin da ka faɗi, ba zai faɗo ba, da Allah sai ya mantar da kai. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya karanta Qur'anin a yau, idan aka zo kuma zai ƙara karanta ta a gobe, idan aka zo bayan shekaru ma haka za a ƙara karantawa. Kaga wannan ke nuna ba ƙarya ba ne, wanda in ƙarya ne ba ta yiwa a ce ka kalli wannan littafin ka ce ƙarya ne aka abun nan, kuma da ka in mutum yanzu zai ƙara karantawa, ya ƙara karanta, ya ƙara kawo shi yadda yake, kawo shi yadda yake, kaga wannan zai zama ba ƙarya ba ne. Don haka Allah subhanahu wataala shi yasa ya challenge ɗinsu a gurare da dama ma yake cewa idan suna gani ƙarya ne to su ma su zo da irin ta, su zo da irin wannan duka, duk wani challenge da aka yi suka kasa. To Allah subhanahu wataala ce fa in yasha illahu yakhtim ala qalbik wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi. Allah subhanahu wataala yana shafe shine al-batil, yana shafe ya gusar shine da banna, yana gusar da ƙarya, ya shafe ta, ya tafiyar da ita haka nan bil kulliya. Wa yuhiqqul haqqa, sa'annan kuma ya tabbatar da shine ma'ana gaskiya, bi kalimati, da kalmomin Allah subhanahu wata'ala da hukuncin shi. Babban malami Ibn Kasir, Allah subhanahu wata'ala ya mushi rahama, a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala wa yamhu Allahu al-batila Wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi, sai yake to ya ce bi kalimatihi, ma'anan bi kalimatihi ai bi hujajihi wa barahinihi, ma'ana da hujjojin shi. Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar da gaskiya haka nan bi kalimati, ma'ana da hujjoji. Duk inda gaskiya take za ga da hujjoji masu ƙarfi. Idan ƙarya ne kuma za ga babu hujja, ya dai ai faɗa. Sai dai tabarman kunya, ka tabarman kunya mai ake cewa da hauka ake nade. Idan mutum na ƙarya, idan aka sa shi gaba za ga babu hujjoji, a ce kawo hujja, sai ga yanzu faɗa zai kama ki, sai ga da bori zai naɗa wannan tabarman. To Allah subhanahu wataala yana gusar da ƙarya, yana gusar da ɓanna, sa'an ya tabbatar da gaskiya, tabbatar da abin da yake daidai da hujjoji. Wanda Allah subhanahu wataala ya nuna a gurare ne da dama. Duk lokacin da gaskiya ta zo guri, to za ka ƙarya yana tattara kaya ne, za ta tattara kaya ta taɓa gurin. Allah subhanahu wataala ya ce wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ce ga ya musu gaskiya ta zo, ja al-haqqu wa zahaqa al-batil, ita kuma ƙarya al-batil haka nan ta kau, ta kushe. Innal batila kana zahuqa, lalle ita dama banna, ita ƙarya mai gushewa ce. Duk lokacin da gaskiya ta zo, to za ta gurin. Haka Allah subhanahu wataala ya nuna duk lokacin da yakan ɗauka gaskiya ya kauda ƙarya da shi, ya kauda ƙarya da shi. Ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. To Allah subhanahu wataala ya ce wa yamhu Allahu al batila wa yuhiqqu al haqqa bi kalimatihi innahu, lalle shi Allah subhanahu wataala ya kasance alimun bi zati sudur, masani ne da ababen da kiraza suke ɓoyewa, ma'ana ababen da suke cikin kiraza Allah subhanahu wataala masani ne. Idan aka ce as-sudur, jam'i ne na as-sadar, shine jam'i ne na ƙirji. Idan aka ce ƙirji, as-sadar. Idan aka ce as-sudur, sai a ce kiraza. Kaga jam'in kenan, wanda yake ana ibara da wannan ana nufin zuciya, ana nufin zuciya. Sai to Allah subhanahu wata'ala ya san abin da yake cikin zukata. Idan za ka yi direct translation, shine ka ce menene, ka ce ƙirji, sai a fasara shi da kiraza. Allah subhanahu wata'ala ya mana dacewa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce am yaqulu naftara ala Allah kadhiba fa in yasha Allah yakhtim ala qalbik wa yamhu Allah al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan wannan, sai Allah subhanahu wata'ala ya biye mana da magana akan abin da ya shafi shine tuba. Ana ma Allah subhanahu wata'ala laifi, ana aikata kurakurai. Duk lokacin da aka tuba, Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tuba daga bayan shi, in dai ba shine ma'ana lokuta da aka togace ba, wanda yake kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, haka nan da nasoshi suka nuna wasu lokuta wanda yake so inda ba a karɓar tuba a cikinsu, amma ƙofar tuba har yanzu abu da take. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa huwa allazi yaqbalu tawba.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi. Shi Allah ba shine wanda yake karɓan tuba an ibadihi, daga bayan shi. Wannan yana da cikin bayani na cika na karamci na Allah subhanahu wa ta'ala, gurin kyauta na Allah subhanahu wa ta'ala da tausasawa na Allah subhanahu wa ta'ala ga bayan shi. To Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan tuba, shi ne ya kuma tawbata an ibadihi, daga bayan shi. Daga har da masu laifi, Allah subhanahu wa ta'ala bayan shi in suka koma zuwa gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala sai karɓa tubansu. Wa ya'fu 'an sayyi'ati, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana Shine ma'ana munana da aka aikata, yana yafe zunubai. Wa ya'fu 'an sayyi'ati. Idan aka ce al'afu, shine ma'ana as-safhu, asalin shine kau da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasfahi safhal jamil. Kaga as-safhu kenan, shine ma'ana kau da kai. Dan da haka Allah subhanahu wa ta'ala yana kau da kai daga wannan, ya yafe daga wannan ayi kuskure haka nan ya dan ko kai ne aka maka laifi wani lokaci, kana in ka kau da kai daga wani abu, ai ka kame, in ka yafe kenan. Ana abu ya kau da kai kawai, to ka yafe. To Allah subhanahu wata'ala ya afu an sayyi'ati, yana kau da kai ya yafe, shine ma'ana daga as-sayyi'at, daga zunubai da ake aikatawa munana. Shi ne bayan ya karɓa tuban kuma ya yafe. Wa ya'lamu ma taf'alun, kuma Allah subhanahu wata'ala yana sanin shine ababan da kuke aikatawa. Dan da haka duk wani abu da ake aikatawa Allah subhanahu wata'ala ya sani, na alkhairi ko na shari, babu abin da ke koyo a gare shi. Sai idan aka zo mutum da shi, mutum zai dinga gani ya ga duk komi na abin nan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Za su samu abin da duk suka aikata, za su gashi a halarci a ciki haka. Allah subhanahu wata'ala a Ali Imran yake cewa me? Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Duk abin da aka yi za a gani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah. Dan haka Allah subhanahu wata'ala babu abin da ke koyo a gare shi. Wa ya'lamu ma taf'alun inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da ke koyuwa. In mutum ya koyi ya je aikata wani aiki, Allah na gani. In mutum ya je ya aikata wani aika aika, Allah subhanahu wata'ala na gani. Shi yasa duk lokacin da mutum zai laifi sai ya dinga tuna Allah subhanahu wata'ala fa na ganin shi. Ka tuna ka koyi a wani guri, to ka san Allah na ganin ka. Ana azumi, mutum ya gudu ya tafi Bishop ko unguwan Baro, ko ya tashi ya gudu ya tafi wani guri inda babu musulmai da yawa, ya je can ya je ya dinga aika aika, ya aji azumin. In yamma zai ya dawo gida ya nuna shi ma yana azumi. Mutane ba su sani ba, Allah subhanahu wataala ne ya sani, yana sani. Duk abin da kake aikata Allah na sanar da mutum. Da za ka hatta burkutu da ake yi haka da ga mutanen mu suna shi. Kaga masu burkutu na cewa an azumi ya zo, kaga suna cewa kasuwar ta dan ragu. Dan Allah bai haɗa burkutu da rage kasuwa da azumi. In ba mutanen mu na sha ba, amma lokacin azumi ya zo, to ya ga kasuwar abin nan consumption din burkutu sai ne sai ya ɗan ragu. Yanzu za su a yanzu kasuwan ya ɗan ya ragu, consumption ɗin ya ragu haka, to dole a rage production. Kaga su yake zuwa suna sha. Kaga akwai mutanen mu ciki kenan. Wanda Allah subhanahu wataala ya san duk abin da kuke aikata, babu inda mutum zai je ya koyi Allah subhanahu wataala ba zai gashi ba. Wa idza khalawta bi ribatin fi zulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyan fastahi min nazari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Lokacin da ka koyi za ka aikata wani ɓanna a cikin duhu, mutum ka koyi in zina ne, ka riga ka samu dama daga kai sai wata za a yi zinan, kuna cikin duhu, zuciyarka tana kiran ka zuwa ka aikata wannan ɓannan, ka ƙetare iyaka. Wannan su da'iyatun ila tughyani, Fastahi min nazari ilahi, ka ji kunyan duba na Ubangijinka da yake, Ubangijinka na ganin ka. An kowa bai ganin ka, kuna cikin duhu, Ubangiji na gani. Wa kullaha, ka gaya ma ita ran naka, ita zuciyar naka da ke kiran ka tana cewa ka aikata wannan, ka ce mata: innal ladhi khalaqa zalama, lallai wanda ya halitta duhu, ya halitta waɗannan dufan, ya rani, shi yana gani na. In wasu masa gani a cikin duhu, ina gani na. In wani bai ganin ka a talabishin ko unguwar Romi ko unguwar Boro ko unguwar menene, in wani bai ganin ka a can, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. In mutum ya ɓoye cikin ɗaki ya sha ruwa yana azumi, shi wani abu nan, Allah subhanahu wa ta'ala na ganin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce kai wani abu kai da barbaru, Allah subhanahu wa ta'ala na ganin ka. Dan da kaga mutum ba kowa kake yaudara ba, kana yaudarar kanka ne kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ya'lamu ma taf'alun wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi. Kaga wannan ayan tana me? Tana kwadaitar da mu da zaburar da mu akan tuba. Tunda aka ce Allah subhanahu wa ta'ala shine mai karɓar tuban, to aka tuba zuwa gare shi. Dan da ɗan adam ne ba zai ki karɓa. In wani aka ce wani ya tuba wani lokaci, in dai mutum ya aikata aika aika, aka zo ana cewa kai wani ya tuba, ga mutum na a ina, ai ba za mu yadda ba. To wani da a ce tuba a hannun shi ke zai karɓa. To ba kai baka isa ba. Dan da aka tuba yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Babu wani wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da tsakanin bawa. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawan shi. Allah subhanahu wa ta'ala kira yake wa tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Kuma kira aka yi haka nan gaba ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu, ya kuma yi wa kai ɓanna, kuka ma kawukan ku ɓanna, kuma kawukan ku ta'addanci, to kada ku iya tsammani daga rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Shi yasa wani ya kashe mutane 99, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Kaga ya zo ya tambaya, da ya tambaye wani mai bauta, aka haɗa shi da wani mai bauta, ya ce babu tuba, ya haɗa da shi ya zama 100. Amma daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuban shi ko ya karɓa? Allah ya karɓi tuban shi. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahama. To Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun. Dan da aka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman irin wannan lokuta da muke ciki, muna ganin jarabawa, muna ganin abubuwa iri-iri. Ga corona, ita ce wanda yanzu take tashi. Sa'an kuma akwai abin da ba corona ba. In ka ga wani abin ya ga abin akwai tashin hankali suna daga cikin abubuwa. Irin abubuwa ga abin nan, dan daga duniyar nan ba gurin zama ba ne. Ina ganin wanda daga cikin matasa ɗan kasuwa ne aka ce mu a Kano da ya rasu. Dan da na ga abin nan ɗin shi yana zaune a falo, kamar ita iyalin shi take ce mashi ya juyo, ta ɗan mashi bidiyo lokacin. Yake cewa ni ciwon kai nake ji, cewa kan shi ne ma ke ciwo. Ya ce ni ina ma tausaya wa kaina, da tausayin kaina ma nake ji yana magana. Ita kuma tana mashi magana tana cewa, take cewa ina ga na ka ƙara haske ne ko hoda ka sani. Yana abun nan. Ashe rashin lafiyar tafiya ne. Wanda yake na ga wannan bidiyon, ga bidiyo lokacin da kuma ya rasu. Bayan ya rasu haka nan gashi za a fitar da shi, ita matar tana ta ana riƙe ta, tana ƙoƙarin ta kamo makara. Saurayi matashi da ganin kwanan da yake zaune kasan akwai abubuwa. Yake tambaya wai aka ce mun, aka ce wanda daga cikin 'yan kasuwa ne a Kano. To ka duba irin wa'innan ababe. Masu sarauta na tafiya. Ana ta abin da ka gana sarauta kaza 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 da sauransu. Jiya jiya Sarkin Rano ya rasu. Sarkin Rano na Kano. Wanda yake cikin sarautu da aka yi an ba su sarauta an ƙara ne. An ce an ƙara musu martaba na guraren nan da aka yi wannan. A jiya kwatsam ya rasu.
Duk da mutum na iya cewa eh, an ɗan sha abin da tun da 70 da wani abu shekarun shi kamar yadda aka ce, to amma ne amma ana so a tafi. Duk wanda kaga ya tafi yana cikin jin daɗi haka nan, ba dai haka aka so ba, ta je zama dole ne kawai. Kai wallahi ko talauci mutum ke ciki za ga gudun mutuwa yake. San abin nan mutum ka mutum yana talaucin nan ma ya dame ni kaza kaza, amma da za a ji wani tarar yanzu ya kaga ya fi kowa gudu. Sai ga ba abin da duk wanda kaga ya tafi za ga abin nan ne. To amma za ga duniyar nan ba wurin ba matabbata ba ce. Wannan da yake nuna wannan da aka mutu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, musamman irin wa'annan lokutan. Mutum kawai yanzu yanzu ka ga kana tare da shi ka ji an ce me ya wuce. To me zai sa ba za mu dage mu ayyukan alkhairi ba? Me zai sa ba za mu rage cuta ba? Mu daina cutar. Me zai sa ba za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala haka nan mu dinga yawan tuba gare shi ba? Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun. Sai aya ta gaba Allah ce:
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya nuna mana shine mai karɓar tuba, to kuma tuba tana daga cikin ayyuka wanda yake mafiya girman aiki. Sa'an nan tana iya zama cikakka, tana iya zama naƙisa, saboda me? Gwargwadon irin ikhlasi na mutum. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kasa mutane guda biyu a nan dan daga gurin abin da ya shafi tuba. Sai ya ce wa yastajibu alladhina amanu wa amilu salihati. Wa yastajibu alladhina amanu, Allah subhanahu wata'ala yana karɓa ma alladhina amanu, wadanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Wa yastajibu alladhina amanu a nan gurin kaman wa yastajibu lilladhina amanu, sai aka yi hazafin lamun da kamar yadda Imamu Razi yake cewa, ya ce an yi hazafin lamun din kamar yadda yake a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza kaluhum aw wazanuhum, wa idza kaluhum wa idza kalu lahum. Sai da to haka nan gurin ma wa yastajibu alladhina amanu, ay wa yastajibu Allahu lil ladina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Kaga su za ga da ikhlasi tare da su, to Allah subhanahu wa ta'ala na karɓa musu. Wa yaziduhum min fadlihi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu daɗi, ya ƙara musu daga falalan shi. Bayan abin da sai a biya musu a ƙara musu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala za ka aikata mummuna ya yafe, ya karɓa, ya karɓa tuban, kuma sa'an da ya maka daɗi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a can gurin, sai da ya lissafo laifuka da zaka cewa wasu ba sa ibadu rahman suna karkuwa daga shi. Sa'an nan sai nuna haka da Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar tuba ma ga wanda ba za ka suka aikata. والذين يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. فيتي ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Kaga فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات, wannan shine ziyada din, wa yaziduhum min fadli. Kai ya fi mutum a ƙara mashi kyawawa akai. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to wanda suka yi tuba da ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala na masa haka, wa yaziduhum min fadli. Wal kafiruna, su ɗayan kashin kenan, wanda su kuma za ga aji na biyu wanda ba sa tuba, ba sa tuba yadda ya kamata, ko da za ka suna tuba a baki suke yi, To innan kafirai wanda suke butulcewa, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, suna da azaba mai tsanani. Idan Allah subhanahu wataala ya kama su, azaban zaga azaba ce mai tsanani. Allah subhanahu wataala ya mana da kyau. To ga duk wani gurin ga abin da za a wa'incan, ga abin da za a musu. Wa'innan ya sun doge ba a cikin laifin haka da suka tafi zuwa kan wannan hakan, aka mutu akan wannan, to su suna da azaba haka da wanda yake azabun shadid, azaba take mai tsanani. Ba ga ƙofar tuba a buɗe take, in dai ba a ce mutum ya kai kan gargara ba. Yuqbalu tawbatul abd ma lam yugargir, ana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai kan gargara ba. Amma idan mutum ya kai kan gargara, to nan gurin ba abin nan tuba irin ta Fir'auna kenan. Hatta idza adraka al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Ce ina daga cikin musulmi ma ce. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. A yanzu to irin wannan tuban shi za tun kana cikin abin nan daga kana cikin kurci, kana cikin lafiya, kana cikin abin nan ne ka dinga tuba, a tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya taimake mu, Allah ya azurta mu da tuba zuwa gare shi. Wal kafiruna lahum azabun shadid, kafirai suna da azaba, azaba da yake mai tsanani, suna da azaba mai tsanani. Sai aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ya ce mana walau basallahu rizqa li ibadihi. Ba kawo ba abin da shafi sharuɗan tuba da sauransu ba, duk mun ta nana ta irin wa'annan a baya, abubuwa ne wanda suke sanannu, a kuma karatuka da muke abubuwa ne wanda suke sanannu, duk irin wa'annan. Duk da haka akwai sharuɗa wanda yake na tuba, sharuɗan tuba tsakanin bawa da ubangijin shi, sa'an nan sharuɗan tuba tsakanin idan akwai haƙƙi na ɗan adam. Wancan shi ne mai ahali ya kawo mana, yake cewa shuruɗin tauba annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Idan kasance akwai haƙƙi na ɗan adam kuma, shi kuma wannan sai a menene? Sai a samu raddul mazalim, a maida abin da aka zalunta. Ka sace wani abu ne, mutum ya maida mashi, ko ya je ya nema yafewa. Ka mashi kazafi ne, ka je ka nema yafewa a gunshi, ko kuma ka ba da dama a maka haddi na kazafi. Dan da haka wannan kaga in akwai haƙƙin ɗan adam ne, ka je ka nema sulhu. Allah ya mana dacewa. Sai aya ta gaba wanda insha Allah na gani kanta za mu kwana. Allah ya ce walau basallahu rizqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da a ce Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa arziki ga bayan shi, a ce arzikin an shimfiɗa ma kowa, kowa ya zama mai kuɗi, kowa ya zama kawai yana ji. In kowa ya fito da jip, kai ma kowa na da jip, kowa na da beni, kowa na da shi a account, yana da shi a ƙarƙashin filo, ƙarƙashin matashi. A ce Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa arziki ga bayan shi, la bagaw fi ardi, a shimfiɗa musu. Wannan shine malamai suke cewa, wannan malaman tafsir suke cewa a ce a shimfiɗa musu haka nan shine fiye da bukatunsu, fiye da bukatuwan. To la bagaw fi ardi, da sun dinga shine ma'ana ta'addanci a doron ƙasa, da ta'addanci za a dinga yi a doron ƙasa. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da arzikin nashi ne shine da gwargwado na yadda ya ga dama. Dan da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da arziki gwargwado na yadda ya ga dama. Sai ga kana buƙatar, sai a sauko maka da gwargwado. Ruwan sama a saukar da gwargwado.
Abin da ya shafi tsirrai haka da a fito da gwargwado. Yunazzilu bi qadarin ma yasha. Shi yasa arziki na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Masu tunani wanda za ka suna tunanin kan cewa idan aka yi mutane, population ɗin mutane, ga kuma yanayin arziki da ake da shi, idan population ɗin ya kai kaza za a samu matsala, wa'annan za a ga rashin hankali ne. Arziki su suka zuba shi, ba su suka zuba wannan arzikin ba, da za su ce daidai kaza muka zuba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi bi qadarin ma yasha. Amma ga ana magana population ɗin Najeriya za ta kai kaza, ta kai kaza, to ya kamata a rage population, ya kamata ya za a kakkashe mutane ma a rage su, ko kuma ya za a hana haihuwa, ko kuma ya za a yi kaza. Sai ga mutum na da irin wannan abun nan, ana da irin wannan mentality. Wannan kuskure ba kai abin nan. Allah subhanahu wa ta'ala yunazzilu bi qadari ma yasha. Shi ya shimfiɗa wannan arziki, sa'annan kuma ya ce me? Ya nuna a nema, a nema, ka fita ana nema, ana nema, ana nema, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baka, ya dinga ba gwargwadon yadda zai dace. Wanda zai iya cewa zan fita ina nema ko ba samu ba, sai ga shi muna ta nema ko ba abin nan. To gidan rashin samun shi ne ya fi zama alkhairi a gare ka. Walau basta Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Innahu, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala, bi ibadihi, ga bayin shi, khabirun, mai ba su labari ne. Dan da aka ya san komai da suke, mai labarta musu ne abin da suka kasance suna aikatawa, komai nasu Allah subhanahu wa ta'ala mai labarta musu ne. Basir, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai gani ne, yana ganin dukkan yanayi nasu. Dan da aka Allah subhanahu wa ta'ala khabirun basir, alimun bi ahwalihi wa ma yasluhu wa ma yasluhu. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne da yanayi nasu, yanayin sa kan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma sa'an nan ya san abin da menene zai gitta su, abin da ya dace da su. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba da ya hana, ya shimfiɗa ya damƙe. Yanzu misali tattalin arziki za ga na ƙasashe da ya saukan haka, kaga duk abin nan na Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ba da, sai kuma yanzu tattalin arziki ne sai ya kawo wani abu, ya kawo wani jarabawa wanda ya ga cewa tattalin arzikin ƙasashe kaza yana ta ƙasa, yana karyewa, yana kaza, yana kaza. To Allah subhanahu wa ta'ala yana wa'inda abubuwan haka nan da hikima. Duk abin da kaga Allah subhanahu wa ta'ala hikima, shi sa shi ya raba rayuwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Dan da haka Allah subhanahu wa ta'ala shi raba. Idan da a ce kowa ya zama mai kuɗi, to za a samu matsala. A ce an zubar da an zuba arziki. Yanzu idan misali kowa ya zama mai kuɗi, kana da icce, kana neman mai faskare, kowa na da shi haka nan, waye zai baka faskaren? Eh, sai kowa bai da buƙatu, kowa ma kenan rayuwa ba za ta yi abin nan daɗi ba. Kana buƙatar a zo a maka gini, kowa shi ma yana da shi, yana gani yana da shi, wani zai zo ya gina? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya kana da buƙatar kaza, shi kuma wannan shi kuma aikin shi ne sai ya zo yi, shi yana da buƙatar wannan kuɗi a gunka ka biya shi. Kai kuma kana da buƙatar aikin, kana da buƙatar sabis ɗin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce walakin yunazzilu bi qadari ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir. Ya zo a cikin asali wanda aka samu daga Anas marfu'an, yake cewa asali ya samu daga Anas, asali kuma wanda yake marfu'i. Mun san abin da ake cewa marfu'i, duk abin da aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma udifa lin nabil marfu'u, wa ma li tabi'in huwa al-maqtu'u, wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukir. Dan da asali wanda yake marfu, yake cewa ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna min ibadi man la yasluhu imanuhu illa al-ghina. Daga cikin bayina akwai wanda yake imanin shi babu abin da shine ma'ana ke tsayi da imanin shi, imanin shi ba ta tsayuwa kenan. Sai dai menene? Sai dai da wadata. Dan da haka da wadata shine za ga imanin shi ke tsayuwa. Amma idan da zai shiga cikin talauci, to da zai rasa imanin. Akwai wanda in Allah ya ɗora mashi talauci, wallahi imanin za a rasa. To yadda to shi wannan gina din, wadatar nan shine me? Shine zaman lafiya a gare shi. Sa'an nan kuma shi yake ta ce, walau afqartuhu, da a ce zan talauta shi, la afsadahu zalika, da wannan ya bata shi. Wa inna min ibadi, daga cikin bayina akwai man la yasluhu imanuhu illa al-faqr. Akwai wanda ke imanin shi kuma za ga babu abin da imanin shi ke tsayuwa da shi, ke gettuwa da shi haka da sai talauci. Idan da a ce za a wadata shi, za a samu matsala. Wannan akwai talakan da ya samu dukiya, to ba ƙaramin rashin hankali zai yi ba. Zaman lafiyar mutane shine zama yana nan a talaucin shi. Sai ga shi kullum a masallaci ya tarbi, yana ta tasbihi, yana ta wurdi, yana ta abun nan, yana ta azkar. A gan shi ya makala tarbin ma abu ya ta yau mutumin kirki. Ka gan shi a irin haka ne. Wai muna magana kan matsalar tarbi ko halal ko haram ba. Na dai magana galibi za ka mutum ya riƙa tarbi, za ka to ya ta tasbihi kenan, shi na gani an kai makura. To daga cikin bayi akwai wanda za ka sa, amma wallahi da a ce zai kuɗi, in ya nannaɗa wannan talbin ya jefar da shi ya ƙona, to ya ga babu wani abun nan. Dan mutum da wani za ga mutum, kaga mutum yana cikin, yana ɗan ustazin shi, abin da dai muke cewa zai gana ɗan Ustaz ko, ka gan shi da ɗagaggen wando, ka gan shi da asuwaki, kullum yana wucewa yana ta abun nan, shi yana ta abun nan, amma da abubuwa sun buɗe, wanda ya ka nema ne sosai da kansa, sai ya ga jinsa zanzarewa ne. Kaga kila kullum da kana ganin shi da ƴan wayan shi haka nan, kana jin kira'a Manshawi ko Kusari haka da ko Abdullahi Abba, kana ta jin kira'a kawai a ciki. To amma da misali yana shan kwana, abubuwa suka samu, in ya ratsa unguwa da moto, ya ka dinga jin dim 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 kawai. Kaga ya kama wani guri. Kaga irin wannan, kaga talauci ya fi dacewa da shi. Don da daga cikin bai akwai da zaka talauci, da a ce za a ba shi dukiya, da sai ya lalace, lalacewa zai yi. Don da aka ga wani talakan na shan wahala, zaman shi talakan ma shi ne, wallahi shi ne zaman lafiyar, shi ne kuma zaman lafiyar shi. Amma da zai kuɗi haka nan, ta'addanci ne. Akwai mai kuɗin da kuma da zai talauci, shi zaman lafiya shi ne menene? A ce yana da me? Yana da kuɗin. Amma da zai talauci, to da an samu fitina a imanin shi, idan ka ga yake fitinar unguwanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana da kyau. Sai a hadisin yake cewa ce daga cikin bayina akwai wanda yake babu abin da ke tsayi da imanin shi, wanda imanin shi ke tsayuwa kenan, imanin shi ba ta tsayuwa sai dai da me? Sai da lafiya. Da a ce za a ɗaura mashi rashin lafiya, to zai rasa imani. Akwai wanda shi kuma za ka cewa imanin shi bai tsayuwa sai da menene? Sai da rashin lafiya. Da za a ba shi lafiya, to da an samu fitina. Tun daga Allah subhanahu wa ta'ala na komi da hikima, shi yasa a nan gurin ce menene? Walau basta Allahu rizqa li ibadi la baghaw fil ardi walakin yunzilu bi qadarin ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir. Insha Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, sai mu tashi wa huwa alladhi yunzilu al-ghaytha. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya yi mana kurakuran mu. Yan uwa daga cikin halin damuwa da muke, Allah ka fidda su.
Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabannin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ka musu jagoranci akan daidai. Kurakuran mu da mu da su, Allah ka taimake mu wurin ganewa da kuma gyarawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،